Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kuna so in koɗa ki sai rasa ta ina zan soma. Kina da yawan kunya amma ta kin zama mai kima. Da ke na yi alfahari akan sokar na yi na dama. Rike mana alkawarin ƙauna, kar da ki ba wani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Dalin ta ɗan jingina bayanta da bayan gadon, tana ajiyar zuciya. Safiya dai hawaye ta jiya sulalo mata saboda tsananin tausayinta. Ta girgiza kai, "Ba zan iya ba, ko kaɗan ba za a yi wannan son kan a gaban idona ba. Dole ne Arfat ya san abin da zai yi." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dalin ta katse ta da faɗin, "Anti Safiya, don Allah ki bar wannan zancen a ranki. Me kike tunani, ko da a ce Arfat ya ce zai aure ni? Dole fa sai ya auri wacce yake so, wato Safra. Sai dai ni kuma, Anti Safiya, ba zan iya zaman kishi da Safra ba. Wallahi na bar mata ya Arfat. Ina roƙon ki don Allah, don girman Allah, ki rufa min wannan sirrin nawa. Kar ki damu da ni, komai zai wuce insha Allah. Jarrabawa ce kurum ta Ubangiji." Dalin duk maganganun da take ƙarfin hali kawai take yi, duk dan kada Safiyan ta ce wani abu game da sirrin da ta ɓoye. "Ina son alaƙar Safra da ya Arfat kamar yadda nake son alaƙar ki da ya Amin ɗina. Safra ‘'yar uwata ce." Safiya ta rungume Dalin tana share ƙwalla, tausayinta ya gama cika ta. Ƙaunarta ta ƙara ƙaruwa a cikin ran nata. "Shikenan, na yi miki alƙawarin ba zan faɗa wa kowa wannan zancen ba. Sai da izininki, ko da kuwa ya Amin ne ko kuma Momi." Daga haka suka rufe hirar. Safiya ta ce ta tashi su je asibiti. Dalin ta ce ta je jiya, maganin ne kawai bata sha ba. Don haka sai da ta tabbatar ta ci abinci, ta sha magani, sannan ta ƙyale ta tana tunaninta a ranta. Bayan wasu kwanaki Dalin ta warware sosai, wanda kusan duk Safiya ce ta bata gudunmawar hakan. Domin a yanzu kullum idan siya Amin suka fita, sai ta je ta taho da Dalin ɗin da kanta. Su zauna su yi ta hira, ba ta barin gurin sai dare, kuma ba ta komawa ɓangarenta, sai ta koma gurin Momi su yi ta hirarsu har ta yi baccinta a nan. Saboda kusan kowanne dare Arfat na ɓangaren Dalin ɗin shi da Safra suna hira. To gudun hakan yake sakawa ba ta kwana a ɓangaren sai gun su Momi, wanda hakan ma ya fi mata daɗi sosai, kuma hakan yana ƙara musu shaƙuwa da ƙaunar juna. Safra bata damu da rashin kwanan Dalin a ɗakin nasu ba, saboda Dalin ɗin ta sanar ma Safra za ta dinga kwana a gurin Momi. Hakan ya sa Safra ba ta kawo komai a cikin ran nata. Jikin Safiya kuwa kullum sai ƙara nauyi yake, yayin da Al'amin ke bata kulawa ta musamman. Kuma soyayyarsu suke yi a tsaftace da so da ƙaunar juna. Yanzu Dalin da kanta take zuwa gurin Safiyan su yi ta hirarsu, wani sa'in ma har Safra tana zuwa ta taya su da Fadila. Bayan watanni 5, sanye take da riga, da alama bata daɗe da fitowa daga wanka ba. Ta ɗauko rigar ta doguwa tana ƙoƙarin sakawa, amma sam rigar ta ƙi shiga. Taɓe baki ta yi, ta yi wulli da rigar, sannan ta zauna. Sau uku kenan tana ɗauko rigunan da take muradin sakawa, amma duk sun matse ta sun ƙi shiga. Murda ƙofar yayi ya turo ya shigo da sallama, sai bulbula ƙamshi yake yi, ya sha ado cikin wata shadda mai azabar kyau. Safiya ta ƙara haɗe rai, wato shi ya yi kwalliyarsa, ita kuma babu damar ta yi kwalliya kenan. Ya ƙara so yana kallon yadda ta yi wurgi da kaya a ƙasan ɗakin. Tsugunawa ya yi ya soma tattare rigunan, sai da ya kwashe su tsaf sannan ya ƙarasa ya zauna a gefenta. "Mama 'yan biyu, me aka yi miki da sanyin safiyar nan?" Ta cika ta yi fam, hakan ya sa ya ce, "To ni zan fita, sai na dawo, maman 'yan biyu. Kin san bikin ya karato, muna da ayyuka 'yan kwanakin nan." Ya miƙe ya juya ya fita. Safiya ta ce, "Wato tafiya ma zai yi bayan ya san na ce masa bana son yana ce min maman 'yan biyu ko?" Ta faɗa a fili tana ƙara cika tana batsewa. "To amin afuwa," ta ji ya faɗa sannan ya turo ƙofar. Ya shigo yana mata murmushi. "Yanzu faɗa min menene?" "Awu, dama baka tafi ba?" Ta faɗa a shagwaɓe, ya murmusa ya ce, "Ban tafi ba, ai sai na ji me ya ɓata miki rai." Murmushi ta yi masa sannan ta ce, "Duk kayana sun daina yi min daidai." Tuntsirewa yi da dariya ya ce, "To ai kuma baki yi ƙiba ba." Ta ɗan ɓata rai. "Ya haƙuri," ya faɗa yana dariyar.
Ganin ta ƙara haɗe rai yasa ya ce, "To shikenan, bari na duba miki wacce za ta yi miki." Daga haka ya nemo mata wata free gown ya bata, ta karɓa ta saka, tana gunagunin ba ita take so ba. Tare suka sako yana tsokanar ta. Daidai nan Dalin ta shigo, daga haka ya yi musu sallama ya bar su a nan. Dalin ta ce, "Anti Safiya, bar na tafi, kin san yau za mu fara rabon IV." Suna nan Safra ta shigo. Gaskiya ta yi bala'in kyau, ta sha gyaran jiki, sai sheƙi take tana haskawa. "Masha Allah," Safiya ta faɗa. Sannan ta yi musu a dawo lafiya, daga haka suka fice, dama direba yana can yana jiransu. Safra har da 'yan uwansu waɗanda suka guje su lokacin da aka yi rasuwar mahaifinsu ta kai wa katin bikin, har da Anti Maimuna, wato ƙanwar mahaifiyarsu, sai ƙawayenta da kuma ƙawayen Dalin da suke mutunci. Kwanakinsu 5 suna rabon katin. A ƙarshe Ummi, Iya da Dalin suka je karkara suka kai wa Sumairo da dangin Ummi da cewar za a zo da mota a tafi da su. An kammala yi wa amare jere, ma'ana Sofi da Safra. Ita Safra a cikin gidan ne saboda bai kammala ginin da yake son yi ɗin ba. Ɓangaren mai bene aka gyara wa Safran. Abban Arfat ne ya zuba mata fanica masu ɗan banzan kyau. Sofi kuma wata unguwa ce daban, ita ma irin fanican da aka kai wa Safra Abban ya zuba mata. Yayin da Arfat ɗin da kansa shi da Alamin suka haɗo akwatunan lefe set biyu galla-galla shaƙe da kaya. Kamar dai bikin kowace ɗiya, haka ita ma Safra aka yi nata bikin. Event uku aka haɗa, za a yi kamu, sai dinner, sannan taron ɗaurin aure. Da Arfat ya ce ta ƙara wasu, ta ce a'a, haka ma sun isa. Ranar kamu a cikin gidan aka yi decoration, mai makeup ce ta zo har gida ta yi musu. Safiya yau cikin nata ya cika watanni 8 cif, ya yi mata kyau sosai, jikinta har wani sumul ya yi, duk da yana ba ta wahala. Yana sa ta ciye-ciyen kwalam da makulashe wanda sam ba ɗabi'ar ta bace. Amma ya sa ta ƙara haske kuma ta yi kyau sosai. Duk 'yan matan amarya dogwayen riguna suka sha, har da Dalin ma. Safiya kuma saboda cikin da ke jikinta sai ta yi buba da zani. Amarya kuma wata fitinanniyar fitted gown ta yi. Amarya da Safiya da kuma Dalin da Fadila duk suna falon Safiya na sama saboda kusan ko ina akwai mutane. Safiya aka fara kammala wa tata kwalliyar, ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko bubarta ta saka. Abu kamar wasa sai ta yi mata kyau sosai, musamman ma da aka yi mata makeup ɗin, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ko kafin ta fito ma an kusa gama wa Dalin tata, ita ma ta je ta shirya. Haka har aka yi wa Safra tata special bridal makeup. Ta yi kyau ba kaɗan ba, dukkaninsu murmushi ne ɗauke a bakunansu da matuƙar farin ciki. Haka kowanne aka ɗaura masa head ɗin shi, sannan aka yi wa Fadila ma nata makeup ɗin, ita ma ta saka fitted gown mai kyau. Safiya ce ta ja hannun Fadila suka yi gaba. Don mutane sun taru, amarya kawai ake jira. Ta damƙa wa Dalin mukullin ɓangaren nata sannan ta sauka. Su Dalin ne masu shigo da amarya. Safiya kam tunda ta je suka gaisa da mutane ta samu guri ta zauna, ko kaɗan ba ta jin nauyin jikinta. Dalin ce a gaba sai walwali take, ‘'yar mutsal da ita kamar ‘'yar tsana, sai dan saiwa take abinta. Sauran ƙawayen kuma suna bayan amarya, yayin da gefen amarya kuma Ummi ce ta riƙo ta har ta kai ta gun zamanta. Sai bayan an yi kamu ne sannan abokan ango da kuma angon suka ƙaraso. Alamin ya gama damuwa gaba ɗaya tun safe rabon da ya saka Safiya a idansa. Hakan yasa yake ta baza ido ko zai hango ta. Suka shigar da ango sannan kowa ya nemi gurin zama ya zauna. Kyau kam amarya da ango sun yi shi. Dalin ce take amsa waya tana nufar hanyar waje saboda wata friend ɗinta da ta zo tana so ta shigo da ita. Shi ma ɗin waya yake amsawa, ya yi ado cikin kaya ash color. Hannunsa ɗaya a aljihu, ɗaya kuma yana amsa waya. Ya yi gyaran fuska, sajen nan ya kwanta a fuskar salaf. Daidai lokacin da zai shigo ita ma za ta fita. Bisa tsautsayi Dalin ta taka masa kafarsa da takalminta. Ai bai san lokacin da ya saki 'yar ƙara ba, cikin raɗaɗi da azaba, domin takalmin nata heel ne mai tsinin gaske. Tsorata Dalin ta yi saboda ƙarar da ya yi. Hakan ya sa ta yi saurin waigowa. Ya tsugunna ya riƙe ƙafar tasa, ya haɗe rai. Kana kallonsa za ka san ransa ya ɓaci. A tausashe Dalin ta ce, "Ya salam," ganin ƙafar tasa na fidda jini. A fusace ya ɗago don haushi. Daidai nan suka haɗa ido. "Ke wace irin makauniya ce?" Ya faɗa ba da masifa ba, amma da rainin hankali. Dalin ta ɗaure fuska. "Ni ba makauniya ba ce, ban lura ba ne, kuma kai ma da ka gana taho, ai sai ka bani hanya.
Ko kai ma makahon ne? Ya kalle ta cikin rashin jin daɗin abin da ta faɗa, ya miƙe zai fice. Darling ta ce, "Yi haƙuri, ban kula ba ne." Ina, tuni ya yi gaba ma, ba tare da ya damu ba. Ta yi waje, sai dai a ranta tana jin bata kyauta ba akan abin da ta faɗa masa. Taro ya yi taro, Alamin tun da ya shigo yake baza idan neman Safiya, amma Allah bai sa ya ganta ba. A gajiye ya ɗan zauna, yana jimamin ko ina Safiyan tasa ta shiga, ita da bata da cikakkiyar lafiya. Darling ya hango ta shigo da ƙawarta suna hira abinsu, da sauri ya ƙarasa gurinta ya ce, "Ta zo." Sai dai bata kai ga zuwa ba ta ji MC na ƙwala mata kira, wai ta zo ita da Anti Safiya, uwa kuma yayar amarya, an ware musu fili su yi rawa. Ai tuni Darling ta yi gaba, shi ma Alamin baza ido ya fara yi ya ga ta inda Safiyan nasu za ta bullo. Darling ce ta ƙarasa har inda Anti Safiyan take, ta taho da ita suka ƙarasa filin. Alamin yana daga nesa ya zuba wa Safiyan tasa ido. Ba yaban kai ba, amma ya san kaf gurin nan babu wacce ta yi kyawun da Safiya ta yi, har da amaryar kuwa. Bai ankare ba ya faɗa tunani, domin ya ga Darling ta soma dansewa, ita ma Safiya a hankali take ɗan jijjiga jikinta. Fadila da ke can gefe kusa da amarya tana ta yi wa Safiya dariya saboda rawar da take. Sai gani ta yi ana yi mata ruwan nerori, ta ɗaga idanunta ta ga ya Amin ɗinta ne. Ya zage yana ta mata liƙi, MC kuwa sai koɗa su yake yi. Wani matashin saurayi ne ya ƙaraso ya zo yana yi wa Darling ita ma liƙin, ta ɗan haɗe rai. Alamin ya kalli Darling da saurayin wanda zai yi sa'an Alamin ya ce, "Mashhud, ita ce Darling ɗin tawa fa." Mashhud ya gane ya gyaɗa kai yana murmushi don babu wanda bai san Darling ba a bakin Alamin. Haka aka kammala kamun bikin cikin annashuwa da jin daɗi, dangi duka suka wuce gida. Mashhud ne ke driving yana ta masifa yana mita shi kaɗai. "Kai, Allah dai ya kyauta halin Hasib," ya faɗa cikin jin haushi don tun da ya fito yake neman sa. Sai bai ga motarsa ba, hakan ya tabbatar masa ya tafi gida ne, tunawa da ya yi da yadda suka yi kafin ya yarda ma ya zo gurin bikin. Mashhud da Hasib college friend ɗin Alamin ne, suna mutunci sosai, sun haɗu ne lokacin da ya je US, sai uncle ya ce ya ci gaba da masters ɗinsa. To a lokacin suka haɗu, halinsu ya zo ɗaya. Family ɗin su Mashhud ba su fiye zama a Najeriya ba. Mahaifin Mashhud yaronsa ɗaya tal shine Mashhud ɗin. Haka ma gurin mahaifiyarsa shi kaɗai ne. ‘Yan boko ne sosai, hakan ya sa shi ma Mashhud ya taso a hakan. Ko da yaushe suna ƙasashen duniya harkar kasuwanci. Dan maman Mashhud tana business, shi ma mahaifin nasa yana business. Akan haka Mashhud ɗin ya taso. Yanzu shekarar Mashhud 2 da yin aure. A Saudiya ya haɗu da matar tasa. Suka haɗu suka ƙulla soyayya. Dan Mashhud mutum ne mai bala'in kirki. Kawai dai harkokinsa sun kusan fin ƙarfinsa ne. Hasib shi kuma ɗa ne ga Alhaji Sulaiman, wanda ya kasance yayan mahaifin Mashhud. Kuma kamar yadda gidansu Mashhud yake, haka su masu Hasib 'yan boko ne na bugawa a jarida, wanda gado suka yi a gurin kakanni, komai a tsare suke yi kamar rayuwar Bature, domin shi Hasib ma bai taso a Najeriya ba. A US rayuwarsa ta fi yawa, inda yi first degree ɗin shi. A nan ya yi masters, inda suka haɗu da Alamin suka ƙulla mutunci, saboda Hasib muskili ne. Bayan Mashhud bai taɓa abota da wani ba sai Alamin ɗin, wanda halayyar su ta yi kusan ɗaya. Shekara 10 da suka wuce mahaifansa suka yi haɗari suka rasu. Hasib ya sha kuka sosai, ya yi baƙin ciki. Haka ya fawwala wa Allah ya haƙura. Wannan shine mafarin zamansa a gidansu Mashhud, inda har zuwa yanzu a nan yake. Kuma ta dalilin wannan ibtila'in ne ya sa bai ci gaba da karatun ba, don ya jima kafin ya dawo daidai, duk da bai dawo daidai ɗin ba, amma an samu sauƙi. Shekaru 2 da suka wuce, lokacin da za a yi bikin Mashhud, shi ma Hasib ya fidda matarsa, aka haɗa bikinsa aka yi. Hasib yana son matarsa don ita ce ke ɗauke masa kewar mahaifansa, tana nuna masa soyayya sosai. Sai dai matar Hasib sikila ce, tana da yawan laulayi. Shekarar ta ɗaya a gidan Hasib, Allah ya ɗauki rayuwarta. Hasib yana matuƙar ƙaunar Mufida matarsa. Rasuwarta ta dawo mai da sabon baƙin ciki, ya sake tunawa da rasuwar mahaifansa. Har zuwa yanzu yana tunawa da matarsa, yana mata addu'a. Sai dai tun rasuwarta ya watsar da komai game da soyayya. Arfat ne ke driving, Alamin kuwa na gefe suna taɓa hira. Cirif idanuwansa suka hango masa Mashhud a bakin shop yana ƙoƙarin buɗe mota ya zuba kaya a ciki.
Alamin ya yi wa Arfat magana da sauri cewar ya tsaya. Arfat ya tsaya a hanzarce, yana son sanin me ya faru. Da sauri Alamin ya fito ya tsallaka titi yana kiran sunan Mashhud. Mashhud da ke ƙoƙarin shiga motar ya ji ana kiran shi, yasa ya fito saboda ya san ba wasu 'yan uwa ko abokai yake da su a ƙasar ba. Rungume juna suka yi da tsantsar murnar ganin junansu. Lokacin ya yi daidai da ƙarasowar Arfat. Nan fa suka dasa hira, dama Mashhud ɗan banzan surutu gare shi. Alamin ya yi ta biye masa don ya yi missing abokan nashi. Arfat da ya ga hirar tasu ba ƙarau ba ce, yasa ya ce su shiga mota su je gidan su Mashhud ɗin, shi zai biyo su a baya. Ya tsallaka, su ma suka shiga suna hirar yaushe rabo. Nan Mashhud ke sanar mai ya yi aure shi da Hasib. Alamin ya yi masa murna, shi ma ya sanar masa ya yi aure. Haka har suka ƙarasa gida. Main palo suka nufa na wani dan ƙararren tsararren gida. Kana kallon yanayin ginin gidan, ka san ya haɗu. Daga yanayin decoration ɗin gidan ma za ka san gidan na 'yan boko ne. Alamin da Arfat suka zauna. Alamin na yi masa bayanin wane ne Mashhud da Hasib a gurinsa. Ya kammala kenan ya yi daidai da sakowar Hasib a gayance yana shan ƙamshi. Murmushi mai laushi ya sakarwa Alamin. Ya gama sakkowa da sassarfa, nan ma suka rungume juna. Alamin ya yi musu introducing Arfat a matsayin amini kuma ɗan uwa kuma ango nan da kwanaki kalilan. Carab Mashhud ya ce, "Ai kuwa za mu zo biki." Hasib ya ɗan haɗe rai. Mashhud ya kalle shi da tsokana ya ce, "Ai za ka je ko, Hasib?" Alamin ya kalle shi yana ɗan murmusawa saboda sanin halin Hasib ɗin da ƙin taron jama'a da hayaniya. Hasib ya ce, "Alamin, ka san bana son hayaniya. Tana saka min ciwon kai. Ai ka san lalurata." Alamin ya ce, "Na sani Hasib, ashe har yanzu kana nan yadda na san ka." Mashhud ya ce, "Alamin, wallahi shine yake ƙara wa kansa ciwo, baya son yin walwala ko kaɗan. Idan baya shiga jama'a ta yaya zai saba?" Alamin ya ce, "Eh, kuma haka ne wallahi. Dama ai komai sabawa ake yi. Gaskiya ni idan ba za ka zo bikin ba ma za mu ɓata. Kuma tun daga event ɗin farko nake so ka zo, ban ɗauke maka koda guda ɗaya ba." Daga haka suka tashi suka tafi suka bar Hasib a zaune yana jin haushinsu. Mashhud ya yi musu rakiya waje ya ce, "Na gode sosai Alamin, ka kyauta min wallahi, na gode, na gode, don ka taimaka min saboda Hasib bai son rabuwa da soyayyar Mufida. Kai a tunaninka rasuwar mahaifansa ne suka saka shi ya ɗan samu matsala, to ya warke fa, amma rasuwar Mufida ita ce ta ƙara tada masa da hankali. Dama shi tunda ba mai son shiga jama'a ba ne, balle kuma yanzu duk ya biya tsangwami kansa da damuwa da tunanin abin da ya wuce." Alamin ya jajanta lamarin na Hasib, daga haka suka yi musu fatan alkhairi, suka yi musayar namban waya, suka yi sallama. Ko da suka ɗau hanya, Arfat jajanta lamarin yake, Alamin ne ke yi masa bayani. Ai shi Hasib haka yake da ɗan banzan muskilanci, sai dai yana da kirki sosai. Arfat ya ce, "Kuma da gaske ne ba shi da lafiya?" "Eh to, ni dai tunda na san shi na san yana da tsoron shiga jama'a, musamman na mata wanda ya fi hayaniya. Sai dai ko meeting haka na ofis baya son shiga. Amma ni na fi tunanin dan bai taso a hakan ba ne, kuma da a ce yana shiga mutanen na san zai saba." Haka dai suka yi ta faman hirarsu. Ko da Mashhud ya koma gida, ko ɓangarensa bai shiga ba, ya wuce gurin Hasib. Ya zauna ya tarar da shi a gefen gado ya dafe kansa da hannayensa. Ƙafarsa da Dalin ta taka an nannaɗe ta da bandeji. Da sauri ya ƙaraso kusa da shi. "Hasib, me ya samu ƙafarka?" Hasib ya ɗaga kansa haɗi da ya mutsa fuska. "Wata baby doll ce ta taka ni da takalminta." Zare ido Mashhud ya yi, "Baby doll kuma?" Hasib ba tare da ya damu ba ya gyaɗa kai. Mashhud ya ce, "Sannu, Allah ya sauwaƙe. Kenan gobe ba za ka je dinner ɗin ba?" Hasib ya yi shiru bai tanka ba, ganin haka ya sa Mashhud ficewa, don ya tabbatar Hasib ɗin ba zai je ba. Ɓangaren su Dalin kuwa ta saka a ranta gobe za ta nemi mutumin nan da ta taka ta bashi haƙuri, don ta san akwai azaba. Kashe gari ya kama dinner, Dalin sai hada-hada ake, amarya kuwa tana ɗaki tana waya da sahibin nata. Komai ya zama ready, yau ma Safiya ce ta riga su shiryawa. Ƙarfe 7 har makeup an gama yi mata. Wani rantsatsen lace ta saka, wanda suka yi anko su uku, ita da Dalin da Fadila. Lace ɗin ya haɗu da fatarta. Ɗinkinta na doguwar riga ya yi mata kyau. Ta ɗaura ɗan gyale, aka ɗaura mata head, abin dai ba a cewa komai. Ɓangaren su ƙirjin biki Dalin kuwa ita ma irin lace ɗin Anti Safiya ta saka. Gayu gurin Dalin ba a magana.
Yau dai Alamin bai isa ya ce Safiyansa ta fi kowa ba, don ko dalin ma ba a baya ba, balle kuma uwar gayya amarya Safra. Alamin sam ya ƙi fita ko ina don ya saka a ransa yau tare da Safiya zai fita, sai dai ango ya yi haƙuri, shi ma yana so ya ji Safiyansa tare da shi. Ƙarfe 7 dama aka saka a card ɗin. Safiya ganin ta kammala shiryawa ƙarfe 7 yasa ta ce, "Darling, tunda na gama ni zan yi gaba, na dinga tarbar baƙi, ko kuma ku taho da amarya." Ta miƙa mata makulli. Darling da ake wa makeup ta ce, "To, sai mun taho." Fadila dai na gefe, ita ko makeup ɗin ma ba a yi mata ba. Ganin Safiya za ta tafi yasa ta ce, "Anti Safiya, ni ba za a yi min kwalliyar ba?" Tun Safiya bata ce komai ba, darling ta ce, "Habawa, ai dole ma a yi miki, ai matsayinki ya fi na amarya ma. Ke dai kwantar da hankalinki, ana kammala min za a yi miki." Daga haka ta fice. Safra amarya ko tana ina? To, can na hange ta a gaban dressing mirror ɗin ɗakin Safiya, ana zurara mata tata makeup ɗin. Ashe masu yin makeup ɗin ma biyu aka ɗauko gudun kada a makara. Gefen gadon kuwa wata English gown ce, faratas, an yi mata ado da duwatsu. Sai walwali take yi. Iya kyau kamar rigar ta haɗu, haka ma wacce za ta saka rigar. Safiya na sauka ƙasa ta gan shi zaune a falon ƙasa, ya harɗe ƙafa, shi ma nashi kayan kofi ne. Ya sha gyaran fuska, ƙamshi ne kawai ke tashi ta ko'ina. A hankali kuma cikin jan aji ta ƙaraso, ta sami gefen kujera ta ɗan zauna. "Ya Amin, ya na ganka a nan? Shi kuma angon yana ina?" Alamin ya ɗan taɓe baki, "Wannan ango kuma? Ai babu wani ango da idanunki za su gani sai nawa," ya faɗa ƙasa-ƙasa yana mata murmushi. Safiya ta ɗan yi dariya game da jan dogon hancin Alamin. Kana ta miƙe ta ce, "To ni ya Amin zan wuce, kaga baƙi suna ta zuwa." Sai da ta juya sannan ya rungume ta ta baya, cikin kunnenta ya raɗa mata, "Yau fa ba zan ƙyale ki ba, ina tare da sarauniyata." Safiya ta ɗan ture shi, amma ya ƙi ƙyale ta. Hakan ya sa ta ƙyale shi kawai ta ce, "To mu je ko?" Ya yi murmushi ya sake ta gami da riƙo hannunta suka jera, abin gwanin ban sha'awa. Amarya ta kammala shirin ta tsaf, kusan abinka da farin mutum kuma mai dire da shafta ko'ina. Shi yasa kowanne kaya ta saka kyau suke mata sosai. Don Safra kam ba daga nan ba, da wuya ta ɗauki sutura ta saka ba ta yi mata kyau ba. Fadila ma an yi mata nata adon, ta yi kyau sosai gwanin burgewa. Iya na hango ta yi kyau ɗagwas cikin nasu lace ɗin na manya da suka yi anko. Mai sauraro, iya fata kare musamman da yake yau ita ce mai shiga da amarya. Abun ba a magana. Duk inda ka leƙa farin ciki ne ke tashi da kuma kwanciyar hankali. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.